Wani ɗan sanda da ake zargi da hannu a harkokin kaiwa 'yan bindiga makamai ya kashe kansa yayin da ake gudanar da binciken makamai a ofishinsa. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan Neja, SP Wasiu Abiodun, ya fitar. Rahotanni sun nuna cewa ɗan sandan mai suna Abdullahi Isa, wanda shi mataimakin sufetan ɗan sanda DSP ne. An kama ɗan sandan ne tun a ranar 15 ga watan Disamban wannan shekara, bisa zargin safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Kuma aka dawo da shi ofishinsa domin ci gaba da bincike da gudanar da audit na makamai. Yayin bincike da kuma ƙirga makamai da aka gudanar a ranar 16 ga watan Disamba domin gano bindigogi da harsasai da suka ɓace, Isa ya harbi kansa a ka da bindigar pistol da ya ɗauka daga ofis, inda ya mutu nan take. SP Wasiu ya ƙara da cewa an kama jami'an da aka tura domin gudanar da bincike da ƙirga makaman saboda sakaci, saboda sun bari wanda ake zargi ya mutu ba tare da an kammala bincike ba.